Yau ina tafe muku da alamomi guda bakwai da za ka gane cewa mace tana jiran ka ne ka fara yin wani kyakkyawan motsi. Wannan alamomi guda bakwai ba wai su kenan alamomin ba, amma su ne wanda nake ganin idan na ɗan na yi sharing da ku za ku ɗan samu wani haske. Akwai alamomi da yawa wanda in mace tana jiran ka ne, kamar mace tana so ka fita da ita, ko mace tana so ka zo ka neme ta, duk waɗannan alamomin ne za ka gane. Don ba macen da za ta iya ce maka ka zo ka neme ta ko da Allah wane ka zo ka fita da ni. Akwai masu yin haka a wannan zamanin, amma gaskiya akwai mata da yawa wanda ba sa iya, suna so a fita da su ɗin amma kuma ba sa iyawa. Ba sa iya faɗa kai tsaye. Alama na farko, za ka ga ta natsu in kana yi mata magana. Ta baka natsuwanta, dukka natsuwanta ta baka, ba wai kana mata magana tana cewa ina jin ka, ina kaza kaza kaza. Alama ne na tana son, dan a lokacin wannan natsuwan yana nuna maka ne lokacin nan fa ba wanda yake ba wani abu mai mahimmanci kamar abin da kake gaya mata. Wannan alama ne na farko. Alama na biyu, za ka ji in kuna hira ita take fara furta maka irin lokutan da ba ta komai. To tana so ka yi amfani da wannan lokutan ne ka ɗan zo a ɗan fita waje a zaga gari a sha iska. Duk macen da za ta ce maka ai daga lokaci muna hira kawai sai ka ji ta ce daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza fa kullum, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza fa bana yin komai. Tana gaya maka ne tana so ka zo a wannan lokacin ko tana so ku fita a wannan lokacin. Alama na uku shine zaka ga tana yawan dariya in kuna tare. Yawan dariya yana nufin akwai abin da take so. Akwai abin da take so kuma ba za ta iya faɗa ba. To fita yana daga ciki. Ƙila tana so ku fita ku je wani wuri dai, tana so ku keɓe,